Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labari mai muhimmanci da ya shafi tattalin arzikin Najeriya, musamman batun man fetur da farashinsa. Masana tace mai sun bayyana cewa idan gwamnatin Najeriya ta ɗauki wasu tsare-tsaren matakan tallafi, za a iya saukar da farashin man fetur na kamfanin Dangote zuwa ƙasa da 600 kowane lita. Mu ke tunani, shin gwamnati za ta iya ɗaukar wannan matakin? Muna iya tattauna wannan a comment section. Sannan kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labarai da zarar mun dora. Tun bayan cire tallafin man fetur, an samu hauhawar farashi sosai, inda mutane da dama suke kokowa saboda yadda rayuwa ta ƙara tsada. Yanzu haka, farashin lita ɗaya na man fetur ya kai kimanin naira 1,100 ko sama da haka, wanda ya shafi komai daga abinci zuwa sufuri, kuma hakan yana ƙara jefa mutane cikin matsalolin kuɗi. Sai dai, masana tace mai sun ce akwai damar saukar da farashin man, musamman idan gwamnati ta ɗauki wasu matakai masu kyau. Masu tace mai sun yi nuni da cewa gwamnatin Najeriya na da damar yin tsaka-tsakin kasuwanci da samar da kayan aiki masu sauƙi ga masu tace mai, kamar rage haraji ko kuma tallafin kayan aiki. Haka kuma, ana ganin cewa gwamnati za ta iya taimakawa ta hanyar inganta tsarin rarraba man a ƙasar, wanda hakan zai taimaka wajen rage tsadar jigilar mai daga masana'antarsa zuwa kasuwa. Wannan tsaka-tsakin zai taimaka wajen rage farashin mai ba kawai ga Dangote ba, har ma ga sauran kamfanonin tace mai da ke Najeriya. A cewar su, idan aka rage farashin mai zuwa ƙasa da 600 kowane lita, zai taimaka sosai wajen rage wa talakawa wahalhalun rayuwa da suke fuskanta a halin yanzu. Wani babban tasiri da rage farashin man fetur zai yi shine zai taimaka wajen rage farashin sufuri. Hakan zai ƙara rage tsadar abinci da kayan masarufi, tunda yawancin waɗannan kayayyaki na dogaro ne da jigilar sufuri mai tsada. Masana sun yi imani da cewa idan gwamnati ta ɗauki wannan matakin, hakan zai taimaka wajen daidaita farashin kayayyakin yau da kullum, wanda hakan zai rage raɗaɗin talakawa da ke fuskanta. Baya ga haka, akwai fatan cewa hakan zai jawo ƙarin jari da kamfanonin ƙasashen waje, waɗanda za su ga cewa Najeriya tana da yanayin tattalin arziki mai inganci kuma ana gudanar da harkokin mai cikin tsari. Ɓangaren kamfanin Dangote kuwa, an bayyana cewa suna aiki tukuru don tabbatar da cewa man da suke tacewa zai kai ga talakawa a farashi mai rahusa. Wannan na daga cikin burinsa na tabbatar da cewa Najeriya ta samu cikakken dogaro da kanta a fannin man fetur. Kamfanin ya ce yana fatan ganin sauyi a fannin man fetur, wanda zai zama abin da zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya. A ƙarshe, akwai fata mai kyau daga masana cewa idan gwamnati ta tsaya tsayin daka tare da yin abubuwan da suka dace, man fetur zai iya sauka zuwa ƙasa da 600 kowane lita. Wannan zai taimaka wajen sauƙaƙa wa 'yan Najeriya wahalar rayuwa da suke fuskanta sakamakon tsadar mai da kuma hauhawar farashin kayayyaki. Muna sa ran ganin yadda gwamnati da kamfanonin tace mai za su yi aiki tare don cimma wannan buri. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shafinmu na labaranmu na yau da kullum don samun cikakken bayanai akan wannan da sauran labaruka baki ɗaya. Mun gode.